Yanzu-yanzu, an yanke wa Abdul-Jabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya. Babbar Kotun Shari'ar Musulunci da ke zamanta a Ƙofar Kudu a jihar Kano, ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarki Yola, ta yanke wa Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya a bisa zargin yin kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An yanke wa Abdul Jabbar hukuncin ne a safiyar yau Alhamis bayan da mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya tabbatar da cewa an samu malamin da laifin da ake tuhumarsa. A yayin da alƙali yake yanke hukuncin a zaman da ya gabata na yau, lauyan Abdul Jabbar ya miƙe inda ya magana cewa a sassautawa malamin saboda yayi ne a bisa kuskure da kuma rashin fahimta, in ji lauyan na Abdul Jabbar. Sai dai a nan take Abdul Jabbar ɗin shi ma ya miƙe a cikin kotun ya buɗe baki ya magana inda yake cewa baya buƙatar wani sassauci daga alƙali tunda dai shi ba mai laifi ba ne, sannan kuma ba shi yasa lauyansa ya nema masa wannan sassauci ba. Abdul Jabbar ɗin ya ƙara da cewa yana buƙatar a yanke masa hukunci a kashe shi domin kuwa zai yi mutuwa ne ta mutunci da kuma karamci a gurin Allah. Wannan ma dai hoton wallafa ne da muka ɗauko daga shafin BBC wanda suka wallafa akan shafinsu na Instagram dangane da shari'ar ta Abdul Jabbar, inda suka ce an yanke wa Abdul Jabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya. Wallafar ta ci gaba da cewa wata babbar kotun musulunci a jihar Kano ta yanke wa Sheikh Abdul Jabbar Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan da kotun ta same shi da laifin aikata kalaman rashin tarbiyya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An yanke hukuncin ne a ranar Alhamis bayan da mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ce an same shi da dukkan laifukan da ake tuhumarsa da su. To a halin yanzu dai ana jira gwamna Ganduje ya rattaba hannu akan hukuncin domin a zartar da shi akan malamin. Wato da zarar Ganduje ya rattaba hannu shikenan magana ta ƙare. A ranar Juma'a 16 ga watan Yulin 2021 ne gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje ta gurfanar da malamin a gaban kotu bisa zargin ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma tunzura jama'a. Sai dai har yau Abdul Jabbar bai taɓa amincewa da wannan zargi da ake masa ba.